Assalamu alaikum, suna na Fuad Umar, na gaida dukkan ku da ke sauraron mu on Kibla FM. Yau ranar Father's Day ne. A Father's Day, wato ana wish a fathers a happy day. Kowa na mutu fata alkhairi a duniya, cin ƙasar mu United States, Europe, Asia, Canada, South America, Africa, Australia, ko ina ana celebrate wannan Father's Day na. You know the meaning, a ce dai kana wish babanka Father's Day, nothing wrong with it, it's actually a good thing. Amma akwai munafunci cikin wannan celebration na. Munafunci na ciki, waɗanda suke celebrate wannan abin nan, niyan da suke celebrate da shi da kuma asalin wannan celebration na. Za mu wani guntun magana yanzu na on Cable FM, mu fahimci wannan ranar ga kuma mu gane yadda wasu suke munafunta kansu wanga rana. Gabani mu proceed kuma, website mu na Cable FM shine www.cablefm.com. A za mu ɗauki wani minti 15 ne mu yi wannan guntun maganan ga 15 minutes, ba za mu wuce ba. A kada kake saurara kuma mu follow wannan shiri da kunnin basira. Na farko, wannan Father's Day da ake celebrate yau na wannan ranan ga ya samo asali ne a tarihi ya nuna farko waɗanda suka fara celebrate wannan abin nan su ne yan Eastern, wato Orthodox Church, wasu yan kitabu ne, su ne wanda suka kafa wannan na wannan ranar ga kenan. Domin mu musulmai kowane rana Father's Day ne, amma na wannan yau da kaji ake celebrate duniya ake cewa "Happy Father's Day, Happy Father's Day" na ana ce wani ya "Happy Father's Day, Happy Father's Day", ana rubuta wannan nan inda aka samu asalin shi kenan, su suka kafa. To amma abin na Happy Father's Day alkhairi ne dai ka wish babanka Happy Father's Day, amma munafuncin da ke cikin shine na waye gari yau na kunna waya na ga mutane da yawa suna wish na "Happy Father's Day, Happy Father's Day." Shi na duban wane ne, wane ne, wane ne. To na ga wasu da yawa na nan iyayensu watanni suna gudun kiran iyayensu, phone calls iyayensu. Iyayensu na Ghana, wasu na Nigeria, 'ya'yan na America, suna gudun phone calls iyayen nan domin wani suka doki boom za musu batun abinci ya kare gida, ana neman kuɗi, baba bi da lafiya, shi sa suna avoid calls su. Wani dana ya je watanni 8, 10 bai kira baban shi daga Ghana, bai kira umman shi daga Ghana, bai kira baban shi daga Nigeria, Niger, umman shi ba su kira iyayensu watanni, wani lokaci ma shekaru. Amma ranar da aka ce Father's Day ne, she doki waya ko ta doki waya ta kira, wai tana son ta yi maganar mamanta Mother's Day. In baban shi kuma da ranar Father's Day she kira, wai yana so yi magana da shi, ya kake, a na kiran ce maka Happy Father's Day ne. Amma babanka na kiran ka all this time, yana need help, taimako ninka, baka kulawa da shi. Babanka na Ghana nan, Nigeria, Niger, Cameroon, Benin, kana Turai kana aiki kana samun kuɗi, ba ka damu da abin da zai ci ya sha ba. Amma ranar Father's Day wai ka doki waya kana kiran shi, ka zo kana yada hoto ga kanan ga babanka da ka je ka gan shi wani shekarun 10 da kuka gamu kuka wani hoto, wannan hoton kake ta tutura ma kowa kama gan kaman kai kuma dai kana kula da babanka. Amma ka san kai munafunci kake yi, baka duban babanka, baka mishi alkhairi, baka kira ka duba lafiyan shi, baka kula da shigan shi da fitowan shi ba. Kana gan ma kaman gajiya ne, ya sufa, ya sufa, shi yasa kullum ka zo kusa da shi ƙananan maganganu, shi yasa kana guduwan baban. Amma ranar Father's Day shi ka ga munafukai sun zo kan Facebook suna ta rubutawa "Happy Father's Day, Happy Father's Day", su ga kan TikTok, kan YouTube, kan ina ne, Instagram, suna ta rubuta wannan abin nan. Ku je ku yi bincike ku duba, wasu ma gaba suke yin da babanninsu, gaba karara suke yin tsakaninsu da babanninsu, ba su daidai da babanninsu. Amma sun zo suna karya kan social media wai suna wish babanninsu Happy Father's Day. Munafunci, munafunci ne. Kai da babanka, musulunci Bai zabe maka wani rana ɗaya da ya ce ka zo ka yi ma babanka wannan hidima fa. Ba wani rana ɗaya da Musulunci ya zabi. Rana duka, kowane rana Father's Day ne cikin Musulunci. Me yasa kake guduwan yi ma babanka hidima? Shi dai ranar Father's Day shi ka kira shi ka show mishi respect. "Baba, na kiran ce maka yau, wato yau ranan ka ne, ranan baba ne, na ce maka happy Father's Day. Eh, na gode ƙwarai da abin da ka bi ni." A shi ke na ya hidiman ya je kuma silent. Another year yana jira kuma Father's Day ya komo kuma. Shi so yi wannan wautan nan, wai shi na ma babanki hidima kenan. Wannan muka ce munafunci ne. In za ka ma babanka hidima, addini shi ya so ma Father's Day nan. Turan da aka haife ka, wannan Father's Day na yana tare da kake nau, wai ka yi ma iyayenka hidima yana cikin Alkur'ani. To me yasa na Alkur'ani nan aka yi rauni wurin nan? Amma ranan ga sai ka ga wani ya kira baban shi ma, wai yau ina son kin doke ka mu je mu ci abinci, akwai wani wurin ci abinci, za mu je mu ci abinci. A ranan Juma'a da ya wuce, bayan sallan Juma'a, bai dace ka kai babanka ku ci abinci wani wuri ba? Ranan da kuka gamu Juma'a ka gan shi, "Baba, ya kake?" Bai dace da ka doke shi da mota ku je ku ci abinci ba, ka faranta mishi rai ba? Shi ranar Father's Day za ka kira shi ka ce wai za ka zo ka doke shi, ko ta ce wai za ta zo ta doke babanta wannan ranar nan ta kai shi je ci abinci. Reni ne, reni ne, munafunci ne. Shi sa waɗanda ake yadawa wai happy Father's Day na ba shi ba ne. Abin da za ka yi ne ka ta kula da babanka kullum, kowane rana ka ta kulawa da shi. Shi dai zamana wani abu ne da yake baka da means da za ka same shi either on the phone ko ka gan shi in person. Amma in kana nan, akwai wasu ma gida inda suke da inda babanninsu suke bai kai minti 5 ba tuƙi ko tafiya, amma yana ya je watanni bai gan baban shi, bai gan baban shi. Shi da an zo an buga kofan shi da su ba an ce baba ya bar fuci, shi gudo yana ta zufa gudo da wani kukan karya. Amma ya tashi every day yana lekawa, yana duba lafiyan shi, yana gajiya, yana gan kama ya gaji aba kullum kuma aka yake tunani. To Musulunci na kullum ya ce kai musu kindness. In dai kana within distance to them, kullum ya kamata ka gansu, ka duba lafiyansu every day. Ba one day ba, ba 2 days ba, every day. In kana within distance, ya kamata kana kalle kan manka da babanka, ka duba yadda suke, ka fahimce me suke ci, me suke sha. Ya son ka koma gidanka ka duba ya za ka taimaka musu da wannan ababen da yake ka gan suna bukatan taimako a kai, sai ka taimaka musu. Ba za ka yi aure ka je ka zauna gida kada matanka kawai ba, babanka ya zama secondary, ya zama shi ba kowa ba ne. Yanzu kowanka shine matanka da ka auren, shi ta ni komanka. Amma ranar Father's Day kana da audacity shi ka zo wasan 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 yara ka kira shi, "A baba, yau na ce maka, kiran ce maka yau happy Father's Day, happy Father's Day baba, ka san ka yi ƙoƙari da mu." Ya kare shi koma wurin nan kuma bautan matan shi kawai za shi yi. Aban shi ba kowa ba ne, umman shi ba kowa ba ne. Amma ranar da suke zama kowa shine ranar ga da Bature ya zaɓe ya ce Father's Day da Mother's Day. Ranar da kake ganka ya kamata ka girmama iyayenka. Alhali gashi cikin Qur'ani Ubangiji ya ce ka girmama su, wato ka worship shi Allah nan, sannan ka serve, ka be kind to your parents. Yana cikin Alkur'ani wannan na kuma ya riga wannan gau. Wannan gada Bature ya kafa da ake yi ranar na wasu ke yanka ranar ya kamata su nuna soyayyansu ga iyayensu. Wannan ranar nan, wannan da ake yin ga wani abu ne da yake yi na manzo Allah ya riga yi shi. Na manzo Allah ya riga shi, na Musulunci kenan. Ya riga ya shi. Shi sa da mutum ka yi tunani right away ka gane kaman na manzon Allah na Musulunci ne, shine Father's Day na. Shine Father's Day na. Domin shi Ubangiji ya faɗi clear, ba wani kasuwanci da niyan kasuwanci, ba wani wasa-wasa, shi ya faɗi, ayan Alkur'ani ne. Ya ce ka be kind to your parent. Wasu ma cikin munafuncinsu sun yi fada da wato ubanninsu, har aka ja ka bisa ubannin na an bisa su da shi da su da wannan yaran da suke karya kan social media na gaba suke yi, ba jituwa tsakaninsu. Akwai da yawa cika da su.
Wannan kuma da ya cika da su, Allah ya yafe musu, don ba ƙarshen kirki ba ne a ce kai da ummanka kun yi gaba har an jan bisa ummanka, kai da babanka kun yi gaba har an jan bisa shi, amma kana nan kana karya kan WhatsApp, wato status ka kana rubutawa "Happy Father's Day", kana wani maganganu masu kyau, amma ja bincike babanka baka girmama shi, baka respecting shi. Yana zama wurin nan, in aka ce wani dan shi ke America yake aiki, yake samun kuɗi, dan shi ke kawo motocin nan, ba yadda. Mutane suna gan karya ne, domin zaman da baban yake ciki, domin irin wahalan da yake ciki, domin irin abincin da yake ci da wanda bai ci, ana mamaki. Kisa wannan rana na Father's Day nan ranan tona asirin mutane da yawa ne. Ranan nan in ka yi bincike kadan kana gane munafuncin mutane, she kana mama, kana shake kanka, kana ganga wata bauyan Allah tsakaninta da Allah ta san kaman almost 4, 5, 6 months ba ta kira ta duba lafiyan babanta ba. Amma bari yau wannan ranan gai kai na Father's Day, na Father's Day ka gan ta tana yada ku na "Happy Father's Day", tana ta mumman da hututuna da take ta yi da babanta da suke jariri. Amma je ki kawo wanda kuka yi last year. Kun je kuna manda, wani ya zo ya manda hoton shi da baban shi lokacin da yake kamar shekarun 10. Kullum shi zai ta mandawa. Je ka kawo wanda kuka yi last year, wanda kuka yi watan da ya wuce ga shi, a gan kamar zaman ku na da kyau. Ba wanda kake kankani lokacin da kai aka yi maka za ka zo ka nuna ba. Lokacin da kai kai ma baban na yake, ina yake lokacin da kai kai, ina wannan hototunan suke? Ba gani. Sai dai hototunan yaranta yaranta ke ta kawowa, ke ta kawowa. To wannan ranan ga yana tona asiri. Kai da ka yadda yau Father's Day ka kira babanka ka ce za ka doke shi domin yau Father's Day za ka kai shi ku je ku ci abinci ka faranta mishi rai, amma she shekara ya wuce baka taba yin wannan abin ba. Ranar Idi baka doke shi kun je ku wannan abin ba, ranar Juma baka doke shi ku je ku yi wannan abin nan ba. In ka yi shi yau Father's Day na bature, kai munafiki ne, ka baka da lada. Ko baban ya yarda ya ci abincin nan, baka da lada. Ko ya ci abincin nan, ka baka da lada. Duk abin da kake yi na ba musulunci ba ne, munafunci da kake yi. Abin da kike yi na ba musulunci ba ne, munafunci kike yi. Yasa ko ya yadda kun tema, baku da lada. Ranar Juma'a shine rana babba na musulmai. In kana nisa mani da babanka, shi ka gamu da shi Juma'a, an kare sallan Juma'a, kana ka doke shi da mota da kai da baban, ka ce za ku je wani restaurant mai kyau ku je ku ci abinci don ka faranta mishi rai. Ba she ranan da bature ya saka ya ce ranan babanni ke gaba, ranan Father's Day za ka je ka ce wai shi ya deserve wannan respect da care wannan ranan nan ba. Musulunci bai yarda da wannan ba, bai yarda da wannan ba sam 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 sam. Amma yau shi yake yi, shi yake yi. Wani jikin shi ta rawa, wai ya ga wani wato a rigan da zai je sai mababan shi ranar Father's Day, shi je so rigan na ya gudu ya kawo mishi. Da ya zo, in ka da suka tafi wurin baban ma, kana gan baban sai ka ce "Subhanallah", don za ka ga rigan shi duka ya farke ko ina rami. Amma duba ranar da dan shi ka mishi rigan nan ranar Father's Day, jiya da ka ga rami cikin rigan shi, shekaran jiya da satin da ya wuce da shekarun bai yi ka zo ka bashi wannan. She ranar da aka yi maka, aka za ka shirya maka ranar Father's Day, ranar kake gan kamar ya cancance ka kawo mishi sabon riga isa, ranar kake ya cancance. Amma ka san babanka yana zuwa Juma'a, ina zuwa sallan Juma'a, ka sani wanar ka sai mishi wannan kayayyaki ne ta sawa domin ya ta zuwa sallan Juma'a musamman da shi. Bai fi lada da wanga ranar da zaka zo kana wannan hidima, wai ka je ka sai mishi ice cream, ka kawo, ka sa shi dariya, ka recording shi na wani 30 seconds, ka zo da shi kan Facebook kana yadawa a gani a ce kamar ei, tana kula da babanta. Kariya take yi. Ta doki wannan abincin marmari na wannan ranar Father's Day, za ta zo ta pretend kamar tana kulawa da iyayenta, amma ba ta kulawa da babanta. Za ta doki wannan 30 seconds video ne, audio ne kawai, kamar tana sa babanta farin ciki, amma karya suke yi, munafukai ne. Bayan an kare wannan abin, abuyoyinta sun ce kamar ke da kuna ƙoƙari da babanki o, Shi ta ji daɗi, ta ce, "Kin san babana ne." Kin san karya take yi. Shekara da ya wuce kuma fun ba ta ji baba, ba ta kirawa. Watanni 6, watanni 4, ba ruwanta. Ba ta da wani arrangement da ta yin da yake kullum za ta faranta musu rai every day. Musulunci ya ce wai kai musu kullum, ka serve su. In suka sufa ma, wannan lokaci ya kamata ka yi shi da kyau. In suka sufa ma, wannan lokaci ya kamata hakurinka ya yi yawa bisa kansu. Don wannan lokacin na mutane ke frustrate in suka gan iyayensu sun sufa. Da baban na magana ka wanga ya sufa, tsohon mutum ne, magana shi ma surutayen shi ma kai wani bai da haƙuri. Amma ranar Father's Day ya ga abokanan na yin shi, shi mai zo yana so ya pretend kamar shi kuma he's all about fathers. Amma hypocrisy yake yin nan. Hypocrisy ne, domin abin da kake yi na bai make sense ka yi shi kullum. Qur'ani da Allah ya ce wai ka yi mashi Allahn bauta, sannan kuma ka be kind to your parents. Ubangiji bai zaɓe maka wani rana ɗaya ya ce ranan da ake kyautata musu nan ke gaba. Wai ka kyautata ma iyaye, kai mashi Allah bauta. Da ya ce ka mishi bautan nan, ka gan bai ce ka yi bautan rana ɗaya ba, wai kullum za ka mishi bauta. In ji Allah, wai kullum za ka yi. Cikin wannan statement kuma she kawo ce ka kuma be kind to your parents. Wurin nan kuma bai zaɓe maka rana ba, bi ma'ana kullum za ka yi musu wannan, kana faranta musu every day, every day. To ya kai ka zo ka zabo wani rana ɗaya, ka zo ka ce Father's Day kenan, shi ranar da za ka faranta babanka kenan? Wani na nan yanzu yana ji mu kan Kibla FM, daga baya ma ya ji ko ya labe ma ne ya zo ya leka ji. Abin da zai fahimce ni, ya san yana ciki, ta san tana cikin munafukan, ya san yana ciki, ya san tsakanin shi da baban shi akwai gaba, ta san tsakanin ta da babanta akwai gaba, amma ka gan sun zo suna yin wai Happy Father's Day. To wannan mutane nan ne muke fata su daina wannan ranar da ake na Father's Day. Wato ka faranta ma babanka abu mai kyau ne, amma asalin wannan Father's Day da ake cikin ga na ranar yau da ake yin duniyan nan, asalin wani church ne suka kafa, mutanen kitab su suka kafa, ba musulmai muka kafa ba. Na musulmai ne yana cikin Alkur'ani, inda Ubangiji ya ce wai ka yi ma shi Allah bauta, ka faranta ma iyayenka. Abin da ya fari kenan, wai ka yi ma shi Allah bauta, ka faranta wato ma iyayenka. Abin da shi azza wa jalla fari ke to na musulman kenan. Wanne za ka kama? Wanne za ki kama? Wanne za mu kama? Ni na kama na Alkur'anin nan, wanda yake kullum aka ce ka faranta musu. Ba rana ɗaya za ka zo ka duki babanka wai your Father's Day za ka kai shi ya je ci shinkafa da nama. Abin kunya. Yana na wuri nan babanka ka san ya deserve riga mai kyau. Ka san ya deserve riga mai kyau. Bari mu buɗe phone lines na, na ga wasu na son su shigo su yi magana. Bari mu buɗe phone lines na real quick. A sai da wanganga. Kai ka san babanka yana need riga, yana need abubuwa da yawa. Ka san babanka na need abubuwa da yawa, baka bashi wannan abubuwan nan, sai ka jira ranan da bature yan church suka cire suka ce Father's Day, ranan shi ka zo, wuda ka zo ka faranta babanka rai. Sauran ranan fa, me ya same ka? Bari mu je kan phone line nan zuwa mu doki wani kira ɗaya kawai mu kulle phone line sun. Salamu alaikum.
Alaika salam wa rahmatullah, Brother Fuad, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, wa ke kira, daga ina ke kira?
Sunana Imam Abba daga Qatar, ina gaishe ka.
To fata alheri mana Abba. Ina ce kana nan live on Kibla FM. Yau zancen Father's Day ake yi, munafunci da wasu suke yi. Yau wannan rana sai su zo suna yi kamar suna kulawa da babanninsu, amma kowane rana ba su damu da su ba. Shi ne muke call su out.
Brother Fuad, abin da na kira kenan ga ma happy Father's Day. A matsayin kai ma na babana yanzu aka kai ya gani ban da uba tintin.
Ya salam. Ya Allah jikan shi.
Babana ji ba da tafiya.
Allah jikan shi, Allah ba shi rahma.
Amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah. Brother Fuad, wannan abin da ka faɗa haka ne. Jiya ina jin wani malami yana wani magana akan iyaye. Kana ji na?
Na'am.
Yace duk mutumin da iyayen suka tsufa bai ƙoƙari ya samu aljanna a cikin wannan iyayen nasa ba, to shine ƙarshen mutumin banza.
Wannan magana ta firgita ni sosai, Brother Fuad. Wannan magana ta firgita ni, abin da wannan malamin ya faɗa, wallahi. To kuma sai je daidai da kai ma program ɗin da kake yi a yau. Kuma abin da ka faɗa haka ne. Idan zaka duba social media yau, Facebook da sauran wurare, zaka yi ta gani an sawa baba sabuwar shadda, an kai shi nan, a kai shi nan, ana sa dariya, ana recording, ana tura duniya. Abin da ka faɗa is true. Eh, abin da ka faɗa is true. Saboda haka ya zama wajibi ga yan uwa musulmai a kuma ƙara kulawa. Su iyaye kamata a ce ko da ana ba su kulawa yadda ya kamata. Ni dan contribution da
kira kenan babu da Malam Abba, Alkur'ani ne fa Ubangiji ce wai ya halice mu mu mishi bauta, she kuma kawo statement ya ce kuma mu yi ma iyaye mu biyayya. To ya ce mu yi ma shi Allah bautan, bai ce ka yi shi rana ɗaya ba, bai sa maka ce wai wata, shi ya ce ka yi shi kullum. Nan ga kuma da ya ce ka yi ma iyaye kuma biyayyan, bai sa maka rana ɗaya ba, ya ce kullum za ka yi. To ta kaka wasu mutanen church suka kafa nasu, shi ranan nan ne kake girmama babanka, amma kullum da Alkur'ani faɗin nan baka girmama shi. Ka ta gaba da shi, ka ta mishi batun banza. Wasu ma na nan kan waya ma za su magana da babansu, su hang mishi phone. Wasu fushi.
Wallahi.
Su hang mishi Amma ranan ga ya kai ranar Father's Day, ce zo na kara, suna kara wai Happy Father's Day.
Wallahi haka ne.
Munafunci ne, a bari.
Aka za ga ana yi baban wasa. By force shi kuma dole su yi dariya, Brother Fuad. Ko ba gane ba.
Ana sai mishi ice cream a sa screen bakin shi da sha doki 30 seconds video ga ita da babanta ko shi da baban shi, duk ƙarya ne. Ka gani?
Ƙarya ne, ƙarya ne, Brother Fuad. Ƙarya ne, abin yayi wajibi ne.
Bai dace ba.
Abin da iyaye suke mana, abin da iyaye suke mana ba za mu iya rama musu ba, sai dai kullum addu'ar mu Allah raba mu da su lafiya gaba ɗayan su.
Amin, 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 amin. Eh, mun gode ƙwarai.
To Allah saka da alheri.
Amin, amin, mun gode. Beautiful. Malam Abba kenan, my brother, yana magana with intelligence. Kun ga yanda ya ba da contribution na. Haka magana yake. Mutum ka use common sense, ka gane kaman Father's Day wanda ake yin shi yau duniyan ga. Asali shekarun jiyan ga aka zo da shi. Mutanen church suka kawo, ba musulmai muka kawo ba. Na musulman nan shi ya zo farko kafin wannan da aka zo da shi da musulmai aka kama ake girmama wannan ya fi na musulunci nan. Na musulunci nan yana cikin Alkur'ani, shi kuma ya fi kyau, shi kuma nan lada na ciki fawo. Aljanna ma ka ce yana ya buɗe maka ka samu. Amma wanda aka kafa nan da aka doke shi da muhimmanci da wasu suke munafuncin da shi nan, wannan nan wani abu artificial ne, yana da good meaning. In ka yi ba laifi domin kana faranta ma babanka ne. Amma karin in ya kasance kaman wannan ranan nan wanda bature ya cire, ranan kake gan ranan da ya kamata ka faranta ma babanka shine wannan ranan nan. In ka yi shi wannan ranan nan, to baka da lada, zunubi ma za a rubuta maka. Domin ka yarda kamar ranan nan ne kawai ake faranta ma baba, shi yasa ka gan kana jira ranar ya kai ka zo ka faranta mishi, amma kullum yana zaune cikin da matsuwa da jin jiki da wahala da reni, ka yi okay with it, amma ranar shi ka zo. Amma na Alkur'ani nan kullum ne ya ce wai ka girmama, wato in ji Allah ya ce wai kai musu biyayya. Biyayyan nan kuma ya faɗi, yake magana ya ce a tama ba wurin cin su da shan su ba, wurin magana ma daga musu tsawa da maganan banza banza. Akwai wanda suke dibe ma babansu waya, wasu ma sun yi kuɗi, sun yi arziki, suna da gidaje, suna da mata, suna da 'ya'ya. Shi yasa baban shi yaya yana magana da shi, ya dibe mishi waya. Ko baban shi na magana da shi ya ce, "To, an ni ke baka kana ci, to na bar baka," domin baban shi ya mishi magana na uba, shi ran shi ba ta shi wani. Akwai masu yi, amma ranar Father's Day in mai shi bai so ya ji kunya, shi gudu ya je wurin baban shi, shi ya doko video. Ta gudu ta je wurin babanta ta doko video. Haka ake yi ranar Mother's Day. Ranar Mother's Day ta gudu ta je wurin uwarta ta doko video. Ta gata nan ga uwar ta sa mata wani kaya dai mai kyau, sun yi video. Amma bari sati ɗaya ya wuce, wata ɗaya, biyu, uku, ta gudu kenan ta koma daji. Abi yana da very surprising. Allah ya ba mu iko mu bi na Alkur'ani nan, shine the original Father's Day. Suna na Fuad Umar. Website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Kai da kake wato gaba da babanka, ka sani wato guba ne, Ubangiji ya yake ka. Kai da kake mishi da gangan ka bata mishi rai, Aikin banza ne. In ka cika da haka na wuta za ka tafi. Ka gane wannan abin nan. Shi yasa Father's Day nan wani abu ne da yake dokan Ubangiji ne o. Ba wani bature ya zo shirya ba, wanda aka shirya na kasuwanci zamanin ganna. Shi wasa ne. Kama original one na Alkur'ani. Until the next presentation, and I hope dukan ku have a good day. Na ce muku peace.